Halittu a mahangar kimiyya suna wannan sabon video series da zan ke gabatar muku kenan. Wannan kuma shine video na farko. Bari in yi shimfiɗa. Menene halittu? Halittu shine duk wani abu da yake a sararin samaniya, mai rai, marar rai, halitta kenan. Akwai rayayyu wa'inda su kuma akwai tsirrai, akwai dabbobi, akwai wanda ido zai iya gani, akwai wanda ido ba zai iya gani ba. Kuma masana kimiyya sun yi imanin cewa har zuwa yanzu a iya wannan duniyar tamu ta Earth ne aka samu halittu, amma dai ana kyauta zaton halittu sun rayu a duniyar Mars, wato jar duniya makwabciyarmu. Sannan kuma ana ta fafutuka wajen neman cewa ko akwai halittu a wani guri a wajen unguwar rana, wajen wannan duniyar tamu, ko babu. Idan muka nutsa a cikin shirin za mu faɗaɗa. Mu dawo kan ɗan adam a cikin shimfiɗar mu ta yau. A masana kimiyya sun yi imanin cewa rayuwa ma gabaki ɗayanta a doron wannan duniyar ta fara ne shekaru miliyan 4,000 da suka wuce, biliyan 4 kenan. Sannan kuma a shekaru miliyan 62 zuwa 65 baya akwai wasu kakannin halittu wanda ake kira da kakannin kadangare, wasu gunduma gunduman halittu, wa'yansu a ruwa, wa'yansu a tsauni, wa'yansu ma suna da fiffike suna tashi. Masana kimiyya kuma sun yi imanin cewa da kakannin kadangare suna nan, to da babu yanda za a yi mu bil adama mu rayu, saboda ba yadda za a yi su mu rayu. Zan faɗaɗa akan wannan. Amma cikin ikon Allah sai aka samu wani murgujejen dutse ya taho ya daki duniyar tamu. Da ya daki duniyar tamu, ƙura ta tashi ta tokare samaniya, ta tokare hasken rana na tsawon lokaci. Tsirrai suka mutu, ba hasken rana, halittu da yawa, mafi akasarin halittun duniya suka mutu. Dangin kakannin kadangaren da ake kira dinosaurs suka ƙare. Ƙananan halittun da suka rage, to daga nan rayuwa ta ci gaba. Kuma daman a kimiyya akwai ilimin da ake kira evolution, shi ma za mu faɗaɗa akan shi. To through wannan evolution ɗin ɗan adam ya tsira, ko kuma in ce kakannin ɗan adam suka tsira. Kakannin ɗan adam da suka tsira da a haɗe dangin mu ɗan adam da birrai cousins ne. To amma daga wasu halittu da ake kira hominins sai muka rabu. Wa'annan hominins ɗin sai kakanninmu suka tsoro ta nan, su kuma chimpanzees, gorillas da sauran dangogin birai suka ware, suka ɓulla ta wani guri. To wannan shi kuma ya faru ne shekaru miliyan 6 zuwa miliyan 8 da suka wuce. To daga nan kuma zuwa shekaru miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 da suka wuce, sai aka samu wa'yansu halittun daga cikin hominids ɗin wanda ake kira Homo habilis. To wa'annan su ne kakanninmu na kusa na farko, ana kiransu handymen, kamar mutane ne wanda suke amfani da hannunsu wajen yin aikace-aikace. To daga nan abin ya faru, an yi dangin homo. Homo, homo yana nufin human, kala-kala irin su Homo erectus, Homo floresiensis, ga su nan. Amma shekaru 400,000